أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɗan uwa, ine muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya datar da ku zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. A gurguje, kamar yadda ɗazu kuka gani na fara, to wani baba ya zo za mu karatu, sai na yanke da nufin daman idan na gama karatu sai in zo na ɗora daga inda na tsaya. Cikin ikon Allah mun gama. Shi yasa zaka ga na goge wancan, saboda a ƙa'ida ba na yin karatu gaskiya kawai na tashi. A'a, dole in na yi saboda gamsuwa da yadda da abin da na faɗi, nakan sa layin waya. Wannan shine ɗabi'ata. Duk karatun da na zo ban sa layin waya ba, sai in ji kamar ban yi ba. Shi yasa a gurguje gani na dawo. Kamar yadda nake faɗi, daga cikin tambayoyin da na yi wasu Prof. Ibrahim Makari da suke kewayawa, akwai tambaya na cewa ya ba mu gansu a wajen 'yan ƙur'ani zalla ba na ƙarya, 'yan Kala Kato, in baka gane ba, 'yan tatsi ne su masussuka, wanda wannan saƙo ya ishe musu, sai aka shirya wani fim. Shi wakilin Prof. Ibrahim Makari wai ya je gurin Maulidi suka haɗu, aka ce masa wai masussuka yana nan. Duk ba wannan ba ma, abubuwan da ya faɗi a wajen shine zan sawa masu hankali, masu kishin musulunci, wanda suka san abin da suke, ba wawaye ba, ku ji abin da ya faɗi a wajen, wanda in ya gama sai mu ta'aliki akan wannan abe baɗan da ya faɗi. Duk abin da zai faɗi na ɓarna ko na rusa musulunci, to wallahi kan Prof. Ibrahim Makari yake komawa a ƙa'idar ilimi, saboda shi ya bashi ijaza, shi ya nuna wa al'umma ya yarda da duk abin da zai yi. Abin takaici, abin takaici, wanda abin ya fito da manufar ƙarara, ya ce zai ajiye hadisan Annabi Muhammadu a wannan waje da suka haɗu da masussuka, ya fito a wata fuska kawai ƙur'ani kawai zai ajiye hadisan Annabi Muhammadu, ya yarda saboda a'a kada ya baƙanta wa masussuka, amma zai baƙanta wa malaman musulunci, wannan bata dame shi ba, da sahabbai da suka sha wahala suka rawaito hadisan, da tabi'ai da suka sha wahala suka rawaito hadisan, da tabi'ut tabi'ina da sauran malama na musulunci. Ya yadda ya bakanta musu, ya ɓata da su, saboda kawai ya faranta wani soko, wani shashasha da ya zo a ƙarshen zamani. Wannan tafiyar ita ce manufar tafiyar Pro. Mu kuma wallahi wa'annan malaman da suka yi musulunci aiki sun fi mana kowa, sun fi mana duk wani shashasha, sun fi mana duk wani mushiririci. Da haka ba za mu yadda mu soke su ko mu ajiye abin da suka yi na musulunci kuma shikenan mu biye wani shashasha ba, wani mushiririci, wanda a ƙa'ida in kana da hankali ma ka kalli masussuka, wala ka san mahaukaci ne. Wallahi wallahi in dai kana da hankali ka kalle shi, ni fa shi yasa za ku gani ni ban fiye ɗauko shi ba, Allah, saboda mahaukaci ne, layi tuburan mahaukaci ne, shi yasa ni ban fiye ɗauko shi ba. To za ku ji yanda yaron Prof ya faffaɗi. Tsaya mu sa, saboda kada su ce sharrin muka yi musu. Eh, tsaya mu sa shi ya faɗi. In ya faɗi gaba ɗaya sai mu ɗauko gaba gaba, sai mu wa al'umma bayani. Wato nan kuke so ku kai al'ummar Annabi Muhammadu ko? Eh, nan kuke so ku kai su. Za in sa muku ƴan uwa ku ji abubuwan da ya faɗi, za ku ji su.
Sai ta ba wani iri kuma.
Ikon Allah, kawai yanzu yana zuwa tsayawa muna fakin a wajen majalisi, sai aka ce mu Aisha bai yana ce wajen maulidi. Nace shi kenan, a cikin ya samu. Dama ba ma kokwantan za mu iya ganin shi a nan wurin. Dan ya nuna karama, karama Alƙur'ani. Ka san ba mu da saɓani a Alƙur'ani, haka ne? A inda ake da sabanin, ana da sabanin, ko dama shi wurin sabanin ne. Haka ne? Amma inda ba a sabanin, to na aka haɗu. Shi yasa na zaɓi in jawo ayoyi da yawa in buɗe da su. To na ji daɗin wannan haɗuwar matuƙar gaske saboda dalilai da dama. Daga cikin dalilan da na faɗi ɗaya shi ne dalilan wato ta'alif ko haɗin kan al'ummar musulmi. To musamman kuma ga wasu abubuwa guda biyu wanda tun da Allah ya yi duniya har a koma lahira ba mu da kamar su. Alƙur'ani da Annabi Muhammad. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Anan ba saɓani, ba mu da saɓani a cikin Alƙur'ani. Ba Qur'anin Abubakar daban, na Umar daban, na Usman daban, na Aliyu daban. Qur'ani ɗaya ne. Shi ne wannan Qur'anin da ke hannun su Malam Misha da ya wasu suka yan Qur'aniyun, da Qur'anin da ke hannun ɗan Wahabiyya yan hadisiyun, da Qur'anin da ke hannun sufaye. Duk Qur'ani ɗaya ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Kaga Qur'ani ba saɓani. Annabi Muhammadu mu duka ɗaya ne. To mu riƙe inda muke da daidan, inda muke haɗan. Sauran inda muke da saɓani ko shi kenan kowa ya je ya riƙe sabanin shi a cikin da girmama juna. Ina son shi wannan ce da'awar. To wannan da'awar ai da akan ta muke. A sai ke karanta ɗaya daga rubutun wani ɗan jarida, wani ne Tulle, yana cewa ai wannan da'awar, yana nufin da'awar da Professor Ibrahim Maqari ya ɗauko yanzu ta ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmi. Sai ya ce ai ka ji ma wani yana cewa wanda ya da haɗin kai, ya ce bai tuta ba ne. Ya ce ka tambayi mutanen da suke rayuwa a inda ake gana wa musulmai azaba, ka tambaye su ina saɓani, sai ba wallahi ba san da shi ba. Saboda shi wanda yake yakar musulunci a matsayin shi na musulunci, to yana yakar musulunci ne da dukkan musulmi. Shi bai san wani abu sunan shi Shi'a, Sunna, Sufi, Qur'aniyun, dan ba ruwanmu, Salafiya, Safaliya, akwai Safaliya ba? Shi ne bai san wannan rabe ba. Allah ya ji malamin mu da tahadi. Shi ne yake wai sun ana Salafiya, wajen zaka da kuma Safaliya. Duk masanin larabci ya san me yake nufi da safal ko? To na ji daɗin wannan haɗuwar matuƙa ƙwarai da gaske. Na taɓa faɗa a wannan zawiya, na faɗa a wuraren maulidi da yawa, amma ina tuna na taɓa faɗa a wannan zawiyar, na ce na ba da zaɓi. Zaɓi maulidin nan da Alƙur'ani ne zalla ko zaɓi ne ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma hadisin mu wadatu da iya Bukhari da Muslim wanda suke muttafaqun alaihi ma. Ina jin yana daga cikin abubuwan da na faɗa a wannan zawiyar lokacin baya. To yau da na san da zuwan Sheikh Yahaya Masussuka tare da Sheikh Yahaya Bani Adam, da abin da za mu shi ne za mu ce a sanar yau maulidi da Alƙur'ani kadai muke so a yi. Ba dan mu ba mu yarda da hadisai ba misali, wanda muka yarda da su kamar yadda Sheikh ya faɗa, wanda muka yarda da su mun yarda da su, wanda kuma ba mu yarda da su ba, wallahi ba wanda ya sa mu yarda da su. Misali, wanda muke da tantama a kansu muna da tantama a kansu, wanda kuma muka yarda da su mun yarda da su. To amma da na san da zuwan shi, girmamawa da zuwan su a wannan majalisi na shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce da Allah wanda zai yi jawabi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kake gani, in za ka kara ɗaya dare gaba ɗaya kana bayanin sa a cikin Alƙur'ani, zaka wayi gari ne baka taɓo, wato baka taɓa komai ba a ciki. Surori Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ware a cikin Alƙur'ani, wanda wannan surorin kadai suna nuna maka girman Annabi Muhammadu. Annabin da ta kai har yadda za ka shiga gidan shi ma sai da Allah ya koya maka. Har yadda za ka shiga gidan shi. Ko mu a junan mu Allah ya ce mana menene? Mu yi sallama wa juna ko? Menene? Bai za ku yi bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wannan in mu ne, in ba annabi a ciki. In ba gidan annabi za ka shiga ba, amma in gidan annabi za ka shiga, ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان.
To, ‘yan uwa masu albarka, kun ji, in ɗan sa daga nan. ‘Yan uwa masu albarka, kun ji fa. A gurguje akwai waɗansu nuƙuɗoɗi da ya kamata in haska wa al'umma cikin abin da shi wannan yaron ya faɗi na Prof. Ibrahim Makari. Wanda kamar yadda nake faɗi, wannan shine ainihin da'awar Prof. Ibrahim Makari. Wannan shine ainihin da'awarta. Kuma wannan da'awa da kake gani, sun shirya ta, sun tsara ta. Kuma duk abin da ka ji wannan wakilin Prof ya faɗi a wannan waje na biɗa da suka haɗu gurin maulidi, shine ra'ayin Prof. Prof shi ma a kai yake. Duk abin da ya faɗi, Prof ya yi imani da shi, ya yarda da shi. Farko abin da ya fara cewa shine wai yana sauka a mota suna fakawa, sai aka ce ai Masussuka yana ciki. Aka ce masa yana ciki. To, in ni ne, haka kuma in dukkanin mai hankali ne, in dukkanin wanda ya yarda da Annabi Muhammadu ne, bai ƙaryata Annabi Muhammadu ba, babu yanda za a yi je ya jone da shi. Dan na yi imani inda Masussuka cewa yake da Sheikh Sharif Saleh zindiki, cewa yake da Sheikh Ibrahim Inyas zindiki, cewa yake yi da Shehu Tijjani zindiki, kamar yadda yake kirawo Bukhari da Muslim da zindiƙai, wallahi ba za ka je wajen ba. Na yi imani haka kuma duk mai hankali mai bunku ya san cewa ba za ku je wajen ba, saboda wa'annan kuna ganin girman su, kuna ganin darajar su, kuna ganin mutuncin su. Amma tunda wa'anda yake zagi da suka yi wa Allah aiki, suka yi wa Annabi Muhammadu aiki, suka tato hadisansa, suka ɓata dare, suka ɓata shekaru, suka yi masa hidima, tunda su yake zagi, kai ka ƙarasa ka je wajen, wanda wallahi da a ce Sheikh Sharif Saleh yake cewa zindiki, yake ƙaryatawa, na yi imani wallahi da ba za ka je wajen ba, wallahi da ba za ka je ba. Amma saboda waɗanda yake yi wa ba su da kima a wajen ku, sai gashi ka ɗau ƙafa, duk da an ce ma yana ciki ka je. Ɗan sa mana wani bidiyo daga cikin ƙa'ida na imani da Kala Kato. Akwai wani bidiyo da ya kamata in sa mana ku ji. Ƙa'ida ne nasu na ka zama ɗan Kala Kato sai ka yi imani da wannan abu. Ku yi haƙuri da Allah in sa mana. Sharaɗin imani da Kala Kato kenan. Ku yi haƙuri da Allah zan sa mana sharaɗin imani da Kala Kato. Sharaɗin kai imani ka zamanto mumini a wajen ƴan Kala Kato, tsaya ka ji abin da za ka yi. Shine sharaɗin ka zamanto mumini a Kala Kato.
Ba abin da ake bauta ma Allah da shi sai Qur'ani kaɗai. To warware wannan naka tunda ka yarda da ƙaryar sunna. Yawa, to ko kai fa yanzu za mu ba kalmomin fita daga ƙaryar sunna. Duk abin da na faɗi kamar mai takaji?
Insha Allah.
Yawa, ka yi imani da Allah.
Na yi imani da Allah.
Buhari da Muslim zindiƙai ne, ƙarya suka yi ma Annabi da ƙage.
Buhari da Muslim zindiƙai ne, ƙarya suka yi ma manzon Allah.
Allah ya saka maka da alkhairi. Yanzu za a ba Qur'ani ka je makaranta kai ta karatu, kaji?
Insha Allah.
To ko kai fa yanzu za mu ba kalmomin fita daga ƙaryar sunna. Duk abin da na faɗi kamar mai takaji?
Insha Allah.
Yawa, ka yi imani da Allah.
Na yi imani da Allah.
Buhari da Muslim zindiƙai ne, ƙarya suka yi ma Annabi da ƙage.
Buhari da Muslim zindiƙai ne, ƙarya suka yi ma manzon Allah.
Allah ya saka maka da alkhairi.
To, wato abin da zai ɗan baku dariya kafin in ɗan yi sharhi kan wannan abin. To daman irin wa'annan Kalmomin ma da aka gaya masa ma ya faɗi ya kasa maimaita su. To daman irin wannan sokaye yaushe za su fahimci addinin musulunci? Kalmomin ma da aka laƙana masa ya kasa maimaita su, talƙini ake masa. Amma da yake duhu ne yake dukan duhu, talƙinin kalmomin ma ya kasa maimaitawa yanda aka faɗi. To kaga irin wannan wawaye dama ai ba ka same su sun yi imani da Annabi Muhammadu ba. Daman irin wayannan jahilan ai su suke ɗiba. Ka duba kaga talƙini yayi masa, amma ya maimaita abin da ya faɗi ya kasa maimaitawa. Nan ka san to irin wannan tawaga su ne suke bin masussuka. To abin da yasa na sa wannan bidiyon, yaron Prof Ibrahim Makari, ko in ce tawagar Prof Ibrahim Makari, na yi imani da Allah wannan zindiƙan da ake cewa da Bukhari da Muslim, wallahi da Sharif Saleh aka gaya wa haka, wallahi ba za ka shiga gurin da aka ce ma ga mai faɗi a can a ciki ba, wallahi ba za ka shiga ba. Na yi imani saboda kai Sharif Saleh a wajenka ya fiye masu Bukhari da Muslim ɗin. Kai Sharif Saleh a wajenka ya fiye ma duk wani malami da yawa addinin Allah aiki a baya. Wallahi da Sheikh Sharif Saleh aka ce sharaɗin zama kaza sai ka ce masa zindiki, wallahi da ba za ka shiga ba. Amma gashi da kanka kana gaya mana, ka zo ka faka, aka ce ma ga masussuka can a ciki. Da yake waɗanda yake cewa zindiƙai ba su Shehu Ibrahim ba ne, da yake waɗanda yake cewa zindiƙai ba su Shehu Tijjani ba ne, da yake waɗanda yake cewa zindiƙai ba su Sharif Saleh ba ne. Kaga ai ka ɗau ƙafa ka shiga. Gaba ta farko kenan. Inda shehunanka yake cewa su zindiƙai ne, da ba za ka je wajen ba. Amma ga shi waɗanda suka yi wa Allah aiki, sharaɗin ma ka zamanto ɗan Ƙur'ani zalla sai ka ce musu zindiƙai. Amma yanzu an ce ma gashi yana ciki, kaje ɗariƙa kenan. Sannan kana zuwa kuma, kana zuwa wai sai ka ce ai shi kenan haɗin kai ya samu, wai haɗin kai ya samu saboda ka gan shi a ciki. To kaga yanzu mutumin da zai ce sharaɗin ka yi imani da abin da yake kai sai ka yadda Bukhari da Muslim zindiƙai ne, to ina ganin in dai ba wawa ba, babu yanda za a yi ka haɗa kai da wannan, ba yanda za a yi ka tafi da wannan kashin, ba yanda za a yi ka yadda da wannan batun, sai dai in kai wawa ne, mahaukaci ne da baka san manufar addinin musulunci ba. Sai ka tafi da shi, duk da cewa shi ya ce sharaɗinsa shine sai ka yadda Bukhari da Muslim zindiƙai ne, ƙarya suka yi wa annabi. A lokacin da kai ka yi imani da duk abin da Shehu Tijjani ya faɗi, ka yi imani da duk abin da Shehu Tijjani ya ce manzo Allah ne ya bashi shi, ya kawo masa shi, ya gaya masa. In kuma da masussuka zai fito ya ce Shehu Tijjani da kaza da kaza da kaza, duk ya ambace su ya ce musu zindiƙai, ya ce wa Sheikh Sharif Saleh ma haka, na tabbata ba za ka ƙarasa wajen a ganka tare da shi ba. Amma tunda waɗanda suka yi wa Annabi Muhammadu aiki yawa, to kai wannan bata hango ka ba. An ce ma yana ciki sai ka je, kuma kana zuwa wai sai ka ce wai haɗin kai ya samu. Haɗin kai ya samu da wanda sharaɗin yadda da abin da yake kai sai ka yadda Bukhari da Muslim zindiƙai ne, haɗin kai ya samu. To Allah ya taimaka. Sai kuma kace ba shakka da ka gan shi a wajen, kace ba shakka babu tantama za a iya ganin sa a wajen dama. To wannan ma yabo ne ga Ahlus sunna, kuma suka ne ga ku waɗanda kuke kan bid'a. Gurin maulidi ne masussuka ya je, gurin maulidi ne masussuka ya je, kace ba shakka za a iya ganin sa a wajen ai dama. Wato a wajen bid'a kuke haɗuwa. Kun rabu gurin ƙaryata Annabi Muhammadu, duk da yake ku yanzu ɗin kuma haka dai ga ku ga kunan ne, ga ku ga ku ga kunan ne. Ɗan jimma ne da ɗan jimmai. Amma tunda abin da kuke faɗi a zahiri da shi mu kuma za mu yi muku hukunci shine, yanzu kun rabu a wajen ƙaryata Annabi Muhammadu, A wajen mayar da Annabi Muhammadu kurma, ku ce bai taɓa magana ba, kun raba a nan, ko kun ce ya taɓa magana amma magungunan da ya taɓa yi sai kun zaɓa za ku yi imani da su. Ba duk gaba ɗaya zantukan da ya yi, magungunan da ya faɗi ku za ku yi imani da su ba, a'a, wanda ya dace da hankalinku kuka ce. Su kuma suka ce bai taɓa yin magana ba, suka mai da shi kurma. To kun raba a nan. Amma yanzu gashi bid'an maulidi ta haɗa ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi kuma maulidin a Alƙur'ani aka same shi da kuka haɗu a wajen, ko a ina? Ko a sunna aka same shi? Ko a'a wa'ansu ne suka fara yin sa? Dan baka isa ka ce a Alƙur'ani aka same shi ba. In ka ce a Alƙur'ani aka same shi, kana nufin Annabi Muhammadu kenan bai yi amfani da ayar da ta ce a yi maulidi ba kenan. Kana nufin sahabban Annabi Muhammadu su ma duk ba su amfani da wannan ayar ba kenan. Kana nufin tabi'ai duk ba su amfani da wannan ayar ba, sai da lokaci zamani abubuwa suka caccanja, sa'an nan aka zo da wani shi ya fara aiki da wannan ayar. Kaga baka isa ka ce a cikin Alƙur'ani yake ba. Da haka kawai wa'yansu ne mutane suka kawo shi suka ƙirƙiro, amma kun yi imani da su kuma kun haɗu a wajen ku da ƴan ƙalaƙatu. Eh, kace daman ba shakka za a iya ganin sa a wajen biɗa, a wajen abin da ba Alƙur'ani ne ya ce ayi ba, a wajen abin da ba sunna ce ta ce ayi ba. Amma kun rabu a wajen ƙaryata Annabi Muhammadu. Shi ya mayar da shi kurma, baya magana, kawai Alƙur'ani ya kawo, bai yi bayani ba. Kawai abin da ke cikin Alƙur'ani nan karantawa ya kawai haka, bai yi bayani ba, bai yi sharhi ba. Ko kuma kuka ce a'a, yayi sharhi, yayi bayani, amma sai wanda ya dace da hankalinku za ku ɗauka, za ku yi imani da shi. To kaga kamar kuna kusantar juna, amma dai kun raba a nan. Amma yanzu gashi kun haɗu a gurin da ba Allah ne ya ce ai ba, ba Annabi Muhammadu ne ya ce ai ba, wa'ansu ne suka zo muku da shi. Kun bar shari'ar Allah kun koma shari'ar wa'ansu, a nan kuka haɗu. Shi yasa ai kace eh, ba shakka za a iya ganin sa a wajen. Abu na uku kenan. Sa'an nan abu na huɗu, wanda wa'ansu sun sa ma kalma a baki ka faɗi cewa karama ya nuna, ko kai kuma da ka tayi sai ka ce ai karama Alƙur'ani ma ya nuna. An gan shi a wajen kana bayani haka cikin mabiyanku sai wani ya sa ma kalmar karama a baki, kuma wai sai ka maimaita wannan kalmar. To kaga shine ai nace prob waɗannan yaran da ka turo gaskiya akwai alamar wauta tattare da su. Dan ba yanda za a yi kai kana mai koyarwa, kana malami, ba yanda za a yi kana mai hankali, ba yanda za a yi kai ba wawa ba, kawai wani daga cikin awam, waɗansu daga cikin jahilai su sama kalma a baki, kai ma ka maimaita ta a wajen. Eh, an gan shi a wajen, wani daga cikin masu sauraro ya ce ai karama ya nuna, kai kuma da ka tayi sai ka ce ai ya nuna karama Alƙur'ani, ya nuna karama Alƙur'ani. Wato kana faɗin abin da yake dacewa da son zukatan waɗanda kake wa bayani. Tir, mu ba ma haka. To Allah ya shirye ka. Sannan abu na huɗu, sai kace ba ku da saɓani da su cikin Alƙur'ani. Sai kuma kace inda aka samu saɓanin daman nan wajen saɓani ne. Kace wannan gurin saɓani ne, inda aka samu saɓanin shine cikin hadisan Annabi Muhammadu. Kai a dinga ka faɗa haka, kace daman wajen saɓani ne, kace cikin hadisan Annabi Muhammadu nan ne gurin saɓani. To da Allah, wannan saɓanin a yaushe aka fara yin sa? Ka nuna mana shi a cikin littafi inda suka ƙaryata hadisan Annabi Muhammadu a baya. Eh, ka ce wajen saɓani ne, kun haɗu da su a Alƙur'ani. Eh, a Alƙur'ani nan kun haɗu da su. Inda kuma kuka saɓa, kace daman wajen saɓani ne hadisan Annabi Muhammadu, cewa Annabi Muhammadu haka ya ka Alƙur'ani, bai taɓa yin magana ba, bai yi sharhi ba, bai faɗi hadisai ba. Kace wannan shine wajen saɓani. Dawa dawa to aka saɓa?
Kuma a yaushe aka fara saɓanin? Kaga wayannan mutanen babu wayanda ba su da manufa wallahi irin su Prof Ibrahim Makari. Za su iya rusa musulunci saboda su gamsar da wani ƙato. Za su iya rusa addinin Allah saboda kawai su nemi yaddan wani. Kaji fa, kamar baka cikin hayyacinka, wato saboda kaga musussuka kun haɗu da su a Alƙur'ani babu saɓani, inda kuma aka yi saɓanin daman nan wajen saɓani ne. A yaushe aka yi saɓani cikin sunnar Annabi Muhammadu? Yaushe duniyar musulunci ta san wannan saɓanin? Yaushe malaman musulunci suka san wannan saɓanin? Daga cikin dalilan shari'a daman da Alƙur'ani aka yadda kawai, ba a yadda da sunnar Annabi Muhammadu ba. Dama haka yake a wani littafi, a wani addinin, a wani musuluncin? Kaga wayannan za su iya rusa musulunci fa wallahi, su Prof Ibrahim Makari za su iya rusa addinin Allah. Wannan ai wauta ne, wannan ai jahilci ne, wannan ai hauka ne. Ka zo kawai saboda ka gamsar da wani wai ka ce gurin saɓani ne sunnar Annabi Muhammadu. Sunnar Muhammadu ne gurin saɓani da wato aka saɓa, kuma yaushe aka fara saɓanin? Ɗauko littafi ka nuna mana inda aka yi saɓanin. Sunnar Annabi Muhammadu ce gurin saɓani. To wannan tana daga cikin kalma mafi muni da yaron Prof ya faɗa. Eh, tana daga cikin kalma mafi muni, kuma wallahi kalma ce mai hatsari, kuma ƙarya yake wa duniyar musulunci, ƙarya yake wa malaman musulunci, ƙarya yake. Babu inda hadisin manzo Allah ya zamanto wajen saɓani a ce ai Annabi Muhammadu bai yi magana ba, bai yi sharhin Alƙur'ani ba, kawai zuwa ya kawo Alƙur'ani, a nan ne aka haɗu, amma hadisi gurin saɓani ne. Wala ƙarya yake yi, ƙarya yake yi wallahi. Allah ya kyauta. Abu na nawa kenan? Abu na biyar kenan. Sai abu na shida, sai ka ce shi Alƙur'ani shine gurin da babu saɓani ne, a nan ne aka haɗu, gurin ne da kuka haɗu a Alƙur'ani, amma a hadisi gurin saɓani ne dama. Haka ai kace. Allah ya kyauta. Sai kuma kace wai akwai gurin da tun da aka fara wai ba a samu saɓani a wannan wajen ba, wai ba a samu saɓani a wannan wajen ba tun da aka fara. Shine wai sai kace wai Alƙur'ani da Annabi Muhammadu. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya tsare mana imaninmu. Kawai a'a, ka ce Alƙur'ani da maulidi, dan maulidi shi kake nufi da Annabi Muhammadu, dan a wajen kuka haɗu. Eh, ba a samu saɓani ba tun da aka fara tsakanin Alƙur'ani da maulidi, dan wannan shine ya haɗa ku wajen maulidin. Kayi sharhi kuma a gaba. Kaga sai ka ga mutum yana magana kamar ba ƙwaƙwalwa a cikin kansa. Yanda ka san biɗa kenan, in ta buga ka wallahi kamar wiwi take, wallahi in ta buga ka biɗa kenan, yanda wancan sokon yake faɗi. To wannan kamata yi ya faɗi akan biɗa. In ta buga ka sai ka faɗi wani abin da kai karan kanka kamar babu ƙwaƙwalwa a cikin kanka. Ka ce tunda aka fara ba dai da hadisan manzon Allah ai kake babu saɓani ba, dan su ka ce wajen saɓanin ne a baya. Kuma mun gani waƙi'i ya tabbatar mana, qarinatul makan ta tabbatar mana kana nufin cewa ai ba saɓani tsakanin Alƙur'ani da maulidi kake so ka ce. Maulidin nan shine kai amfani da kalmar Annabi Muhammadu, babu saɓani tsakanin Alƙur'ani da Annabi Muhammadu kace tintini, dan ba hadisai kake nufi ba. Kace daman inda aka saba gurin hadisan daman kace daman za a samu saɓani a nan. To yanzu dan girman Allah, wa'annan mutanen sun cancanta ma in ba rainin hankali ba su kiran ka su ce wai a zo a haɗa kai. A haɗa kai da wa? Da wannan ƙazantar magana ma ba ku iya ba, kuna rusa addini don ku gamsar da wa'ansu. Sai kuma abu da ka faɗi na gaba, sai ka maimaita wani abu, ka kasa mutane gida uku. Kace akwai ƴan Ƙur'ani zalla, kace akwai hadisiyun yanda ai ka faɗi, sannan ai kace akwai ku sufaye. To wannan yabo kai wa Ahlus sunna, wato akwai waɗanda suka yadda da Annabi Muhammadu.
Akwai waɗanda ku kuma wanda sufanci kuka yadda. Sannan kace ga 'yan Alƙur'ani zalla. Haka ai ka faɗi, kace ƙwaya uku ne. To sai kuma abin da kace wai da a ce ka san Masussuka yana wajen, wai da maulidin nan kawai da Alƙur'ani zalla za a yi, saboda kada ka janyo hadisin Annabi Muhammadu a wajensa ya ji ba daɗi, kace saboda girmamawa da zuwansa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga a lokacin zaka ƙaryata Annabi Muhammadu ne. A lokacin zaka ƙaryata Annabi Muhammadu ne, zaka kore masa hadisai saboda ka girmama wani shashasha wai shi Masussuka. Kai magana da Alƙur'ani zalla. Lalata mai da zan ma a nan shine, da Allah musulunci zaka tabbatar da wannan Qur'anin zallan da zaka yi maulidin a wajen saboda girmama Masussuka? Musulunci zaka tabbatar? Idan musulunci zaka tabbatar, to da Allah ka fito ka ba mu amsa. Shin zaka iya tabbatar da musulunci ba tare da hadisin Annabi Muhammad ba? Daman ka fito ka ba mu amsa. Kaga kamar kana cewa zaka iya aran wani addini ne. In dai ka ba da amsa kenan cewa ba zai yi ka tabbatar da musulunci ba tare da hadisan Annabi Muhammadu ba. Kenan yanzu a nan zaka aru wani addini ne ka sa rigarsa saboda girmama wani ƙato da yake wajen, ka kafirce wa hadisan Annabi Muhammadu, ka yi magana dangane da wani abu daban ba musulunci ba. Dangane da wani abu daban ba musulunci ba saboda zuwan wani. Wato shine kuke nufi haɗin kai, ka ajiye addinin ka kenan, abin da ka yi imani da shi, saboda wani yana wajen. To wannan kuma ai ƙarya ne. Dan kun yi a Kano da aka yi ƙadiyar Abdul Jabbar, ba Salatul Fati kuka ringa yi a masallatan Ahlus Sunna ba? Ku da ba ku iya jara'a ku yi Salatul Ibrahimiyya ba, tunda ai kun yarda shi a cikin hadisai yake, kuka ringa Salatul Fati. To wai wawayen da suka yi wancan fa shine a nan ya zo yana cewa zai ajiye wannan, zai ajiye hadisan Annabi Muhammad a gefe saboda kawai zuwan wani ƙato, wani shashasha, wai shi Masussuka, zai fito a kawai da hadisi yayi imani. Wannan shine manufar haɗin kan kenan. Idan an haɗu, kada ka faɗi addinin musulunci, shine ka faɗi abin da zai daɗaɗa wani duk inda aka haɗu. To ai in dai zaman addini za a yi, ba yanda za a yi a yi zaman addini a faɗi addini babu hadisin Annabi Muhammad, ƙarya ne. Sai dai zaman kafirci za ku yi. Zaman kafirci za ku yi, to shikenan kwa iya yi ku kafirce wa hadisan Annabi Muhammad a wajen. In kun je wani wajen kwa nuna kwa yi imani da su. Kaga to shi yasa nace kaga wayannan mutanen akwai alamar munafunci a tafe su. Wayannan su ne abubuwan da ka faɗi. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Amma mu dai kan ba mu a ciki. Ha, ba mu a ciki sam, ba mu a ciki. Ba yanda za a yi nan mu haɗa kai da wanda shi sharaɗin musuluncin sa ma sai ka yadda Bukhari da Muslim zindiƙai ne. Na tabbata da Sharif Saleh yake gaya wa haka, wallahi ba za ka ƙarasa wajen ba, ba za ka ƙarasa ba. Amma da yake waɗanda yake gaya ba su da kima a wajenka, ka ƙarasa. Zan sa layin waya. Allah ya sa mu dace, Allah ya kyauta. Eh, haka za mu ta haska wa al'umma ku har su gane ku. Allah ya kyauta. Wallahi abin akwai ban takaici. Amma gwara ce ta fito da wannan abubuwan nasu na wannan manufar, gwara ce ta fito da su. Gwara ce ta fito da wannan abu. Allah ya tsare mana imanin mu. Allah ya kiyaye mu sharrin waɗannan mutanen. Allah ya kyauta. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, barka da ya wajen.
To, mun gode ma Allah.
To.
Salam.
Na'am, ana jin ka. Kan wani wannan zaka yi ta'aliki? Ka san mun rarraba ne, akwai mun kawo kamar gaba wajen 9 ma ko 10.
Akan wace zaka zaɓa kai magana?
To ni wadda zan zaɓa yi magana kwanaki karatu
A da Allah tsaya, da Allah kaga, da Allah tsaya. Kaga, da Allah, kana ji, idan za ka yi magana cikin abin da muke nan magana, da Allah kai, in ba za ka yi ba, da Allah mu sauke ka mu ɗauko wani. Kwanaki me ai zami da kwanaki yanzu ta yiwu na kwanaki wani bai ji ba, wannan ya ji, don haka ka yi magana akan wannan in za ka yi, in ba za ka yi ba sai an jima. Kai ba ɗan ɗariƙa ba ne?
Dama ka yi magana.
Muna jin ka da Allah, kana ji, ka zaɓa kan wace gaba ce, ka ce gaɓar da aka ce kaza. Yawa, sai kai sharhi a baka dama, amma ka tafi ka ce wai kwanaki, mu ba a haka da mu. Za ka zaɓa kan wacce ce kuma yi bayani mu.
To ai ka bari in yi magana mana, in ka ji ban saman maudu'i sai ka sauke ni.
A'a, kalmar kwanaki da Allah ka janye ta. Ka gane? Kalmar kwanaki da Allah ka janye ta. Kawai abubuwan da nan muka jero, ka gansu har rubuta su na yi dan ne masa adalci. Ka gansu a nan har rubuta su ne dan ne masa adalci. To da haka kana ji, da ka zo zaɓa za ka yi, ka ce an ce kaza, ko an ce ya ce kaza, ko ka ce sharri aka yi masa, ko ka ce kana tare da shi. In kuma baka ji su ba, daga baya ka zo, to da Allah kai min alfarma ka tsaya ka saurara na maimaita masu a gurguje, sai kai magana akai in baka ji ba kenan. Ana jin ka, kan wacce za ka yi magana?
Cewa kai kan baka dama ka maimaita.
Kan wace gaba za ka yi? Oke, ashe san baka ji ba. Da kai yanzu da Allah kai mana adalci dan Allah.
Magana ba.
Aba da Allah. Ka ji fa dan ya dariƙa ne, da kawai ma bai ma ji abin ma da aka ce ba, kawai ya hau. Ba ku da tsari wallahi. Allah ba ku da tsari. Yanzu kai mana adalci, da kawai baka ji abin ba, kawai ka hau kai gaba gadi. Kaga wannan ya nuna son zuciya kake bi. Shine kawai in dai kaga Alkanawi to kai baka tare da shi, ba tare da kaji me ya ce ba. Kaga ai son zuciya kenan. Allah ya sauke. Da haka in wani zai yi kira ya kira. Mu ba bayan mun zo wani soko ya bata mana lokaci ba ne. Da wai bai ma ji ba ashe kawai shine sai ya tafi wayar nan. Yan dariƙa ran nan. Allah ya kyauta. Ga layin waya nan da Allah. Wai ran nan. To ni na ruwana da ran nan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, dan uwa, da wa muke magana?
Kana magana da Abubakar Ibrahim Kano.
To Malam Abubakar Ibrahim, kaji abubuwan da muka tattauna ko? Sannan
Wallahi na ji.
Nan wana gaba zaka ɗauka kai magana?
zan yi magana
Na'am.
Kada na sauka daga layi kamar yadda wancan ya sauka. Zan yi magana akan gabar da shi wannan jibgegen profesa mai kalan profesanci yake cewa da ya san wannan ɗibgegen mutum yana guri da ba zai yi magana akan hadisi ba, kuma ba zai yi magana akan hadisi ba.
Da Alƙur'ani zalla zai yi magana.
A hankali da imani namu na musulmai, ya kamata duk wanda zai faɗi wannan maganar, tunda sun ce wai suna auna hadisin Annabi da hankali, to in dai mai hankali ne kai da imani, kamar yadda aka ce duk labarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar, wajibin ka ne kai imani, yana daga cikin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne.
Sannan yana daga cikin wato imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama umarni, kamar yadda na samu wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la alfayanna ahadukum muttaki'an ala arikatihi faja na manta hadisin dai, afwan dai da Allah ya dan kwanta.
Eh, amma da ka faɗe shi da wannan.
To afa ga garashin fataitu anhu amran min amri aw nahaitu anhu fa yaqulu la adri innama wajadna fi kitabillahi taba'nahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kada ɗayan ku, kada in riski ɗayan ku muttaki'an ala arikatihi, yana kashingide, yana kwance ko kashingide, ala arikatihi, akan kamar kujera wacce kamar kushin ko wacce da mutum zai iya kwanciya haka akai. Wani al'amari daga cikin al'amuran da na umarni ya zo masa, auna haitu anu, ko kuma anina ya zo masa.
Fa yaqulu, sai ya ce, la adri, a mu babu ruwan mu, a mu ba mu san wannan ba, innama wajadna fi kitabillahi taba'nahu. Haƙiƙa mu abin da muka samu a cikin littafin Allah subhanahu wata'ala shi kadai shi za mu bi. To kaga bisa wannan hadisi, insha Allah ta'ala, idan mutane suka ji za su san cewar tun daga nan duk mutumin da ya ɗauko kafa ya zai ce bai yarda da kaza ba, bai yarda da kaza ba, kuma wani rainin hankali da shi wannan musukan yake, wasu ya ce ai Bukari muka karyata, saboda ya rudar da kwalan mutane, wasu ya ce ai Bukari muka karyata, ba mu karyata annabi ba. Sannan kuma sai ya ce wai Bukarin nan fa mafarki kawai ya tashi ya ce yayi mafarki kawai wai ya rubuta na littafin, saboda kawai rashin adalci. Ya ɗauko tarihin Bukharin ya karanta, ya faɗi dalilin da isa Bukhari ya wallafa littafin, ba zai ba. Kawai sai ya ɗauko wata gaba wacce jahili yana ji zai ce ayya, shikenan. To da wannan nake cewa malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya shirya da waɗannan mutane in masu shiriwa ne.
Amin.
Ko kuma Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan gaskiya kuma ya ƙara shirya da mu. Allah ya saka da alkhairi. Sunana Abubakar Ibrahim Kano, ni mabiyin ka ne, ina yawan bibiyar karatukanka. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ya saka ma da alkhairi, Malam Ibrahim. To shi wannan dan uwan gaban da ya ɗauka shine, kun san yaron Prof Ibrahim Makari ya ce da ya san shi Masussuka yana wajen, to kawai da Alƙur'ani zalla zai yi wannan maudu'i saboda girmamawa ga shi Masussuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To zaka iya ajiye abin da kai imani da shi kawai dan ka girmama wani ƙato. Kai, shi yasa wallahi nace Prof wawaye kawai ya tara wallahi. Kaji ba zai iya ajiye abin da yi imani da shi dan ya girmama wani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Assalamu alaikum. Cap.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Dan uwa, da wa muke magana?
Ibrahim.
Sanda zuwa, Malam Ibrahim.
Zan yi magana kan wannan gaba da yake cewa inda ya san musussuka na nan da Qur'ani kadai zai magana.
Na'am, Malam Ibrahim.
Kenan wannan yana ƙara fito da maganar da Nura Khalid ya faɗi cewa haɗin kai zai samu in an ba wa kowa dama ya abin da yake so. Kenan dama wannan shine asalin abin da suke so a yi. A yi mata kowa ya bar na kawai a zo a game da su musu su kayan kala kato, kowa ya zo a yi abu guda ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ne.
Wallahi malam, a musu nasiha su ji tsoron Allah, wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba, za mu yarda da shi ba.
A gaskiya yaya za mu yarda mu ajiye abin da muka yi imani da shi kawai don girmama wani shashasha? Ai ba yanda za a yi ma haka ma ta faru. Ina haba da
To malam, ina zancen girmamawa ga mutumin da ya karyata maganganun annabi, bai yarda da maganar annabi ko da ɗaya ba, amma kuma kai kake kiran wai dan saboda girmama shi, saboda girmama TTV.
Allah ya kyauta. A'a, Allah ne yake tona musu asiri ai, manufar nan suke bayyana wa duniya. Wallahi Allah ne yake tona musu asiri.
Manufar ce tana fitowa kaɗan kaɗan. Mu shaida zuwa za fitowa.
Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane. Gaskiya ne fa. Wato wannan kuke so a yi ko? Mu ajiye abin da muka yi imani da shi don mu girmama wani shashasha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciao. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Prof, ka samu masu hankali. Wala ka samu masu hankali. Allah ka samu masu hankali. Wayannan ne yaran naka da kace suna sharhin manufar tafiyar ko? Su ne. Wayannan su ne yaran naka da kace suna sharhin manufar tafiyar. Manufar tafiyar shine a ajiye abin da aka yi imani da shi, a biye wa son zuciyar wani sha-sha-sha saboda a girmama shi. Su ne suke sharhin manufar ka ko? To Allah ya kyauta. Allah ya tsare. Zan tashi fa. Zan tashi.
Gaɓoɓi ne sai ka zo ka zaɓa ka darje kai sharhi akai, ko saɓa min za ka yi zan baka dama. Sai da na rubuta saboda ne masa adalci ma, kada in ƙara, bai ce ba in ce ya ce. Sannan kuma na danna shi kuka ji abin da ya ce. Wannan duk abin da ya faɗi Prof. Ibrahim Makari ne ya faɗi, dan ya bashi ijaza, har kujerarsa yake bashi yayi karatu a kai, saboda yadda da duk abin da zai fito daga bakinsa. Kun ji zai ajiye abin da ya imani da shi, ko da yake ya ce ai ba gaba ɗaya ya imani da hadisan Annabi Muhammadu, amma dai zai ajiye su duka a nan, duka zai ajiye su kawai yayi da Alƙur'ani zalla. Daman maganar musulunci za ka yi a wajen? Magana addinin musulunci za ka yi a wajen? A dinga ina tambayar ka, magana addinin musulunci za ka yi a wajen da za ka ajiye hadisai duka ka yi da Alƙur'ani? Dama akan iya a yi maganar musulunci ba tare da hadisan Annabi Muhammadu ba a matafiyar ku ta Prof. Ibrahim Makari? Dama akan yi haka? Ko wani addini za ka sa rigarsa saboda kawai ka girmama wani shashasha da yake zaune a lokacin da ya ƙaryata waɗanda suka fi shi, amma ka biye masa a nan saboda ka faranta masa, su ka baƙanta musu, saboda ka girmama shi, su ka wulaƙanta su. Waɗanda suka fi shi, suka fi iyayensa, suka fi danginsa kakaf, dai ya ƙaryata su, duk bai mutunta su ba, ya wulaƙanta su. Amma kai saboda ka girmama shi sai ka bi shi a wulaƙanta sun da yayi, a ƙaryata sun da yayi, saboda kawai kai ka girmama shi. Irin hankalin yaran Prof. Ibrahim Makari kenan. Wannan kuma shine manufar. Tur wallahi mu duk inda muka yi, duk inda za mu je, wallahi da imanin mu muke tafiya. Ba ma ajiye imanin mu don mu girmama wani shashasha. Ba ma ajiye imanin mu a gefe wallahi don mu girmama wani soko, ba ma haka. Da imanin mu muke zuwa ko ina. Wannan shine. To wannan ne haɗin kan da kuke cewa? Wannan ne haɗin kan. Ga wani nan yayi kira. To Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dan uwa, kana da matsalar network, ina ganin zan tashi. Zan tashi, kana da matsalar network. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.